بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صلاة الله وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati zuwa ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfani gaban Allah sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya. 'Yan uwa masoya, uwaye, kakanni, yannai, sa'a, kannai, ɗiya, mune muku sallama ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya koranye muku, duk wadda a cikin damuwa Allah ya fitar da ita, duk wadda a cikin wani kunci Allah ya yaye mata. Allah ka haɗa huskokinmu a aljanna. Allah rama ka ce ni.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Tayyib. Jiya wannan ayar da Allah ya fara karantawa ita muka kwana a gare ta, na cewa Allah yake lurar da mu, yake jayo hankulanmu, yake nuna muna afalam yahdilahum kama halakana qablahum min alqurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulin nuha. A abin nuhi, ki kalli wayanda suka gabace ki, wayanda suka ƙi Allah, Suka ƙi annabin Allah, suka ƙi uwayensu, suka ƙi yin aure, suka ɗauki saɓon Allah shine ado da ƙawa, ya ƙarshensu ya ƙare? Sai ya zama miki izina kawai. Wai da ta yi ta yi tun tana da ƙurciya tana irin ki, shekaru suka fara zo mata, haja ta tabbar shiga, in ta kasa ba a tayawa, ko ta yi arha babu mai so, ina ta koma? Ga tuwo-tuwo tasha, ga shekaru sun kai, ba ta da kowa, ba bi Allah ba, ba bi annabi ba, ba wa uwaye da'a ba, shi auren ba koyi ba, dandi da duniyanci aka bi. Yanzu ƙarshe shekaru sun ƙare, ƙarhi ya ƙare, babu ɗa bale jika, kowa babu. Yanzu ta koma tasha ta yi kalwanci, a ɗallaɓe ga sai da tuwo ana kalwanci. A ta da yan nan wurin tuwo taka mutuwa, a samu 'yan area boys, 'yan tasha su murkushe sallan na a tura ta can, babu mutanen kirki ciki. Kina son ki zan irin wannan? To shine Allah ka nuna muna waɗanda suka gabata. To kan ma ki ɗauka nesa, a unguwarku ke ga marashi yajin magana, ya ƙarshen ta ya ƙare? Ba ta yi ƙarshen ƙware ba. To ke kina son ki irin wannan ƙarshe? Sai ta zama izina. Inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Sai Allah ya ce walaula kalimatun, ba don wata kalma ba, sabaqat min rabbika, da ta gabata daga ubangijinka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakana lizaman, da azabar ta sauko, lakana, da Allah ya sauko irin laihin da muka yi, mu yi caca, mu sha giya, mu yi luwaɗi, mu yi maɗigo, mu yi sata, mu yi kidnapping, mu yi giba, mu yi annamimanci, mu tauye ma'auni, babu laihin da ba mu yi duniya. Laihi ɗaya da al'ummomin da suka gabata suka yi, Allah ya narkar da su ya halaka su gaba ɗaya. Mu yanzu Sokoto ɗaya duk mun haɗe wayannan laihukan, babu laihin da ba a yi Sokoto. Wasu tauye ma'auni ɗaya suka yi, Allah ya halaka su. To yau tauye ma'auni ya ma zan wani abu. Yau hadda mai sai da gyaɗa sai ta tauye ma'auni, sai ta turo ƙoƙon nan, ta turo shi haka sai a aza. In ka te gidan mai sai an tauye ma'auni, mai sayan yadi sai ya tauye ma'auni, mai ɗinkin tela sai ta tauye ma'auni, mai yin kitso sai ta tauye ma'auni, mai yin siffa sai ta tauye ma'auni. Ko ba tauye ma'auni? Ana tauyewa mallama, ana tauyewa. Yadda ya kamata a yi sai a ƙi miki, a yi dogo nan da na a ƙare. In kitso na mako a yi miki, ƙila kan kina tsoro 100 sai a yi miki 80. Ba an tauye ma'auni ba? Ba su ba da kuɗi? To tun warko ki ce na kuɗin ki zai miki, shikenan. To na kuɗin ki zai miki, shikenan, an wuce wurin. Ke ga na kuɗin ta ki mata. To wasu tauye ma'aunin ɗaya suka yi. Ga rage kuɗin cewa ne, eh, rage kuɗin cewa ne babba hanya ta tara jari ta yin adashe ko? Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ba dan kalmar da ta gabata cewa ba zan yi muku azaba ba gaba ɗaya na narke ku sai an ta kiyama, wallahi da na halakar da ku gaba ɗaya. Lakana lizaman wa ajalun musamman. To Allah ya riga ya sa wani lokaci ambatacce wanda sai shi. Yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa a wurin Ubangijinsa, ya ce ya Allah, ina roƙonka al'ummata duk abin da suka yi, Allah kakkai musu irin yadda kawwa sauran al'ummomi, ka halaka su gaba ɗaya. Allah a kama su ɗaya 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 har sai an ta kiyama a yi musu hukunci. Allah ya ce accepted, an karɓan ma. Kina nan da yanzu kina Sokoto? Da yanzu babu Sokoto wallahi, da yanzu babu Najeriya, da yanzu babu duniya, an ƙare da kowa, an ƙare da kowa. Amma ki yi saɓon Allah, Allah ya baki kuɗi. Ki yi saɓon Allah, Allah ya baki lahiya. Ki gina katon gida, ki shiga babban mota, ki yi iskanci, a baki kuɗi, a baki mota, ki gina gida, ki sa abin da kika so, ki sa sutura da kika so. Allah yana kallon ki ya ƙyale ki.
Har wannan wata ta ga cewa riba ce, sai ta yi koyi da ke ta shiga wannan hanyar, ta shiga wannan hanyar. To Allah ya ƙyale ki ne, dama Allah yana ajewa sai an tai madakata. Kuma al'ada ta Allah, azzalumin da Allah bai son ya samu rahama, bai son ya karɓi tuba tai, bai son ya gyara, idan yana mugun aiki Allah ƙara tura mai ya kai, bai samun matsala, sai Allah ya tai mai kiyon ragon layya. Ko kai ba ragon layya ba, kiyon kajin sallah. Yanzu ba ana kiyo ba, duk inda ka te wurin masu sai da abinci sai an yi layi ko? Kajin nan za su sayan karan sallah, tun daren sallah za su ci bane. Allah malam za su ci bane. Yanzu ana na ana ta ba su abinci, a ba su magani, a ba su, a ba su, son aka yi su girma, wani ya kai kasuwa, eh an kai kasuwa masu saye su a te a yanka a yi farfesu. Ana ta ba su abinci suna girma kamar alheri na mugun abu aka nuhi da su, dan yankan su za a yi. To haka Allah kawa azzalumai, ya hore miki, ya baki lahiya, ki ta ta'asa. Kina ganin ke sha banza ko? Eh, ta tsallake ba ki tsallake ba, wallahi ke faɗa rijiya mai gaba miliyan 1, wallahi ba mai tsamo ki. Sai ran da mala'iki ya sallama muke ce to yanzu kan tahiya, arrahil arrahil arrahil, ya ce ke shirya ko ba a shirya ba, da an shirya da ba a shirya ba duk uwarsu guda. Lakana lizaman wa ajalun musamman. Sannan duk laihin da kika yi, Allah bai kashe ki kamin lokacin da ya ɗiban miki yayi, sai yayi. An bance na maganar ba shi Allah ba irin mutum bane da gaugawa kama mutum. Yanzu in kana ma'aikaci baka zuwa aiki sai a riƙe mami, sai a riƙe ma albashi. Shi ma wanda ya riƙe ma albashin shi ma bai zuwa aikin, a bai zuwa aikin. Ina fata kun gane, shi ma bai zuwa aikin, amma an tura an ce a riƙe ma albashi, an riƙe ma saboda baka ta aikin ba. To shi ko Allah abun da yaka baka bai hana ka, zai ci gaba da baka, amma ranar yake son ta taho, kuma shi ganin ta yake kusa. Shi yasa Allah bai gaugawa kama dan adam. Sai ka ga wanda ba na kware ba kuna ta mai addu'a, Allah ya kashe shi, Allah ya mai kaza, sai ku ƙara girgicewa ɗaya kai, sai ku yi ta ganin shi wai ko Allah bai karɓi addu'o'in ku ba. Wallahi ya karɓa, lokaci ne kawai yake jira, lokaci yake jira. Dan haka kafirai sun yi ta'annati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata Allah ya halaka su a wannan lokacin. Qurayshawa sun kaskanta Annabi, sun ci zarafi ne, sun yi mai ta'annati, sun wahal da shi, sun kuntata mai, kai har sun yi ta cewa kai in ma azabar gaskiya ta a kawo ta. Allah ma ana samu.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Sun kai wajen su taho gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su ce wa iz qalu Allahumma, su ce kai Allahn da kace muna cewa don Allahn da kace, Allahn da kake nuhi Allah, kai Allahn Annabi Muhammad da abin da yake riyawa, in kana hadha huwa al min indika, abin da yake wada in gaskiya ne daga wurinka, me ya kamata su ce? Me ya kamata su ce? Ina kuke? Me ya kamata su ce? Allah ka shiryar da mu, ka yi muna rahama. Haka ya kamata su ce. Su ce ya Allah, wannan abin da Muhammadu ka waɗa in gaskiya ne wurinka, Allah ka yi muna rahama, ko Allah ka shiryar da mu. Amma sai suka ce in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina, ka yi muna ruwa, ruwan bala'i, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, ka yi muna ruwan bala'i na duci, na dutsuna, minas sama'i, daga sama, aw itina, ko ka zo muna bi azabin alim, da wata irin azaba mai raɗaɗi ta bala'i ta musiba. Don Allah, don Allah.
In kina da dama mutum ya ci zarafinki haka ya kamata ya zaki mai? Ai ke shahe tarihi ne, ke shahe mi? Amma Allah bai musu komi ba, ya ce ba matsala, ka bari su sai mun tara su yaƙin Badar, za mu kare da su gaba ɗaya. Kuma wallahi duk waɗanga jigajigan Allah sai da ya tara su yaƙin Badar, duk an ka kare da su. Tun nan duniya sai da Allah ce to ku kam bari mu ɗan ɗanɗana muku, ba mu kawo muku daga sama, amma za mu sa bala'in daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi muku kashin kaskanci. Don haka a walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Kowace rayuwa ba ta tahiya sai lokacin ta yayi. In ta yi ta'addanci, in ma ba ta yi ba, in ta zan ta ƙwarai, in ta zan muguwa, sai dai lokacin yayi. Sai Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akwai baƙin ciki, akwai damuwa, kana kiran mutum zuwa ga alkhairi yana muna nama, yana zagin ka, yana cin zarafinka, kana aza shi ga hanya madaidaiciya, shi yana ƙoƙarin kucce maka ya hwada jahannama, kai kana son ya tai aljanna, shi yana ƙoƙarin zuwa jahannama, kai ka taimako ne, amma kai yaka gani baka san abin da ka kai ba. Makon ma bai in bai yi ma komi ba, in babu yabo to babu fallasa. Ka kire ni ban tai ba, ka in cuta maka, to sai cutawa ta biyo baya. Sai Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri da wayan ga jahilan, ja'irai, yan wuta, mushrikai, yan jahannama. Me yake ce masa?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ta shikenan yayi. Alaramma ya sake lalabo mana wata aya, yake cewa wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai musu azaba ba su Qurayshawa kafiran nan, kai annabi kana raye cikin su. Dan haka duk abin da suka yi kana nan, Allah ba zai musu azaba ta gaba ɗaya ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, kuma Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa hum, cikin sahabbanka akwai masu istighfari. Kun ga istighfarin nan da kuka gani, Najeriya yana cikin abin da Allah ya duk bala'in gada muke ci ya samu ka samu sauƙi sauƙi. Irin 'yan iskan da muke da su, to akwai bayan Allah waɗanda kullum suna laƙe da Allah, suna istighfari, suna salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar su sai Allah ya ƙara kawo mana rahama. Amma kulle-kullen da aka yi mana Najeriya, wallahi da babu bayan Allah masu addu'a da yanzu Najeriya ba haka take ba. Ga tsarin Turawa yadda suka so, yanzu tuntuni Najeriya ta wace, amma abun ya gagara saboda bayan Allah da annan suna addu'a. Ya bayan Allah, ku yawaita istighfari, yana kariya daga bala'i da masibu. Allah na tausaya ma bayi saboda yawan istighfari. Allah ran makoma suratuka suraka.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Sai Allah ya ce wasbir, kai haƙuri, fasbir, kai haƙuri Annabi Muhammad. Ah, to wannan fa'un tunda ba wawan ba ne, fa'u sababiyya ce a malaman larabci. Saboda haka wannan abin da suka yi maka na cin zarafi su ne ma ba daidai ba, fasbir, to kai haƙuri, kai haƙuri. Ba wanda ya hankurin Annabi Muhammad. Kuma shi da ma Allah ya tsara haka, ya tsara haka. Annabi Muhammad shi in dai shi za ka taɓa, ka ɓatai ko ka musguna mai, to za ku kwashe lahiya, bai waiwaya maka, babu ruwa ne, shi ya baka bai ɗo wannan abin komai ba. Amma in kana son ka ga bala'i yana tahiya tsirara, to ka taɓi Allah, nan ka annabi bai ƙyale ka, Annabi Muhammad ba zai ƙyale ka ba. Wani ba ƙauyen Balarabe ya zo ya sha kwala annabi haka, irin tuwahinsu na can, ya sha kwala ta haka ya riƙe, ya ce dukiyar baitilmali ba ta mahaifinka ba ce, ba ta mahaifiyarka ba ce, ga raƙumma na aje a loda min.
Annabi Muhammad kwala ta ya sha kwala annabi. Sahabbai suka yoru, sai annabi ce kowa ya zauna wuri ne. Sai ya ce to sake ni, dukiyar baitul mali ba ta mamata ta ba, ba ta babana ta ba, amma sake min kwalar riga. Ko da ya sake, kun san tuwayensu na can da masu kaushi ne, nan wurin hajjini ya kwanta inda ya riƙe shi. Sai annabi ce to dukiyar baitul mali ba ta mahaifina bace, ba ta mahaifiyata bace, amma abin da ka yi mini ba ni in rama. Sai ya ce ban baka karama. Ya ce to saboda mi? Ya ce na san kai mai yahuwa ne kuma kana iya yahe min. Sai ya ce na yahe maka. Ya kira wanda adda makullan baitul mali, ya ce ja raƙumma ne a te a loda mai duka a cika raƙumma ne da kaya ya tafi. Don Allah, don Allah, nawa za a baki ki irin wanga hankuri? Eh, kai shugaban duniya na hau gaba ɗai, ba wana ce shugaban ƙasa ba. Wai yanzu da Allah ana taro kitoki shakwalar Tinubu, a kika tunani wallahi hanjinki duk wacewa za su yi, hanjinki duk za su yi, wallahi wacewa za su yi. Na rance da Allah sanadiyar ki wasu ma sai sun mutu. Da halbin da za a yi masu mutuwa suna da yawa, ko ina za ka ji dararram Tinubu na ba kowa ba, ba kowa ba ne, mutum ne. Allah bai aiko shi da wani makami wanda Allah ce gashi yana darajar manzanci ba, ko yana da duniya ta kahiri ma an bashi, mulki na Jonathan ma an bashi ko ba bashi ba, mulki na Obasanjo ma an bashi ko ba bashi ba, ga su sha Amerika su Trump kahirai ne Allah ya basu. Allah babu ruwa ne bai do wannan abu wani abu ba. Kai ba wai Tinubu ba ko dan Sakkwataku wanda ka cewa ba kauye ko ya ce ba kauye kauya ga ba kauyen ku. Eh, ka te a taru ka sha kwalate ka gani. Eh, a sha kwalate masu tsunke da rigan nan, bindigan nan na naka za ga ya haka tus, a ce a dogawa ta yi gaba. Sai kaga an hito su TV su ko ina ana cewa yau dan ta'adda ya kawo ma gwamna hari, amma dai jami'an tsaro sun yi nasara, Allah ya taimake su sun yi gaba da shi, hatta na za a yi sun yi gaba da shi. Amma annabi duk sahabban ya ce kowa ya shiru, kuma ya bashi abin da yake so. Akwai wanda ya hankulin wannan fasbir. Wata rana an je yaƙi, aka bar ma annabi wata inuwa guda, sahabbai suka koma gefe a matsayi ne jagora, suka ce bari mu bai annabi wannan wurin. Sai wani kahiri ya lallabo ya isko annabi, ya zage takobi, sai ya tadda annabi yana kwance. Sai da annabi ya kalle ya gane haka ya ce tau yau gani ga ka, faɗa min wanda zai hana in kashe ka yau, faɗa min. Sai annabi ya kalle ya ce Allah, ya ce Allah zai hana kashe ni. Annabi na cewa Allah, sai kahirin ga ya kama makarkata, sai takobin ya hwaɗi. Sai annabi shi ko sai ya ɗo takobin ya ce to ni ko yau faɗa min wanda zai hana in kashe ka. Sai ya ce yahe waƙa in ka yahe min. A shi bai da Allah ba, ko ya fahimta magana? Ina so in kawo muku ga maganar da Allah ce mai fasbir ta bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yahe waƙa in ka yahe min, ita ɗaya yau ka hana in mutu. Sai ya ce na yahe maka, an shi takobinka. Ƙarshe ce to kana musulunta? Ya ce ban musulunta, amma in kana yahe min ka yahe min. Ya ce an hau takobinka tafi. Don Allah, mutum na to kashe ka da gaske, ka samu sa'a, abin da ya zo da shi kashin ka kan riƙe, a yana dare dubu sai an ɗebe su. Allah yana dare dubu sai na yanke su kaf. In ni yanke wanga, in jaye wanga in yanke, in jaye wanga in yanke, in ja duk sai na yanke su.
Amma sai annabi ce ta yi na yahi maka. To bale zagi, bale ɓaci. Ya ku masu da'awa, mata masu da'awa da maza masu da'awa, ku yi haƙuri, sai kun samu challenge, sai kun samu suka, sai kun samu zagi, ku mai da abin banza. Zagi bai komai, bai karo, bai lolo, bai rage ma girma, bai rage ma matsayi. Kaka damu da wannan. Hasali in mutum ya kulla ma shari, in kana da dama mai alkhairi, hita batu ne, ka wuce wurin, an wuce wurin. Fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa. Sun yi ta ce ma annabi ɗan ga kiyo, annabi su ce mai ɗan ga kiyo, duka annabi bai damu ba. Me yakakken baya, babu abin da ba ce ma annabi. Sun ce mai mahaukaci, sun ce mai mawaƙi, sun ce mai ɗan sihiri, ɗan dabo, babu abin da ba su ce mai ba. Fasbir ala ma yaqulun. Amma sai Allah ya bashi wani magani, ya bashi wani magani, ya ce ga maganin da zan baka ka riƙe. Wasabbih bihamdi rabbik, ka yi tasbihi. Tasbihi na nan, wasabbih bihamdi rabbika, tasbihi cewa subhanallahi, a'a, ka yi sallah don ubangijinka. At-tasbihu huna as-salah, ba tasbihi ba ne irin wanda ke saba subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ba shi ba ne. Fasabbih, kai sallah bihamdi rabbika, da gode ma ubangijinka. Yoshe? Qabla tulu'i shamsi, gabanin rana ta hito. Ita ce wace sallah? Sallah asuba. Sallah me? Sallah asuba. Sallah na da magani da yawa, tana da magunguna da yawa. Ko damuwa ka shiga, je ka yi sallah, sai Allah ya yi maka, sai Allah ya yi maka. Kai sallah asuba. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, gabanin rana ta hito. Mun samu sallami. Wa qabla gurubiha, kamin ta wadi, salatul asara. Salatu mi? Nan mun samu asuba, mun samu mi? La'asar. Allah ce ka tsare sallolin, mun baka magani, ko cuta maka in rayuwarka ta ɓaci, sallah sai Allah ya yi maka. Shi na cikin al'ada Annabi Muhammad, in wani abu ya ɓata mai rai, yanzu yana yin arwala ya sallah, sai Allah ya jaye mishi. Yanzu kewa niwa, kewa niwa, wata mayan ta shiga bakin ciki, kiɗi-kiɗi na za ta sawa. Bari dai in dan sa su in dan huta. Da mi zaki huta? Da kiɗe-kiɗe. Tashi ki sallah mana, ki karatu alqur'ani, sai Allah ya yi miki. To na akwai yan Kala Kato. Abu da nake so, kun san yan Kala Kato? Yan taci ne. Kun gane yan taci ne? Suna yan Kala Kato. Qur'aniyun duk suna wanda ka cewa duk abin da ba su gani cikin Qur'ani ba su yarda da shi ba. Wai magana annabi a Kala Kato. Suna salloli guda biyar, amma ba mu san da sun ka samu su ba cikin Alqur'ani. Dan yanzu nan Allah da ya ce wa sabbihi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, ai ba sallah ce ai ba. Kai ko kawo mana wanda ya fassara ma ce sallah an ka ce ai. Kawo muna. Kun san anna ne ko? Su al'ada su, ko mace na al'ada tana sallah. Yau in ki aihu kina sallah. Allah, yau ki aihu su suna kina sallah. Kuma in kina al'ada kina sallah, su babu ruwansu. Wai Qur'ani bai ce kake sallah ba. To na san akwai su gehe gehen ga, shi yasa ni ɗaya ga magana ai da ban jayo ta, amma na san akwai su gehe gehen ga dan kar su ribance ki.
Ba san Allah ba. Ƙarya ya kai kowaye shi. Kuma kalimatul haq yuridu bihal batil. Kalma ce ta gaskiya bi Allah, amma ƙarya suke nufi da ita. Ka ce ba ka son fassarar da annabi, amma wani ƙato ya fassara ma Qur'ani, dan uwarka ba balaraba ta ba, kuma babanka ba balarabe na ba, bai iya larabci ba. To wa faɗa ma yadda aka fassara Qur'ani. Kai Qur'anin ma to tunda ka ce baka yadda ba sai abin da sahabban da ka ce baka yadda da su ba su suka ce annabi ya karanta Qur'ani haka. Faɗa min, babanka dai ba shi an ka sauko ma Qur'ani lokacin da aka sauko ma annabi, babanka bai nan, in ka bata nan, to ina ka samu Qur'ani? Ga wa ka samo shi? Wayannan da kace maƙaryata ne, sun wa annabi ƙarya, su suka taho da Alƙur'ani. Ashe Ƙur'anin ma ka aje ka biɗo naka, kakkai wanda sahabbai suka zo da shi. Muna sallah asuba, raka'a nawa muka yi? Qur'ani ya ce mu yi raka'a biyu. Ina alaramma inda Qur'ani Allah ya ce sallah asuba alaramma ku yi raka'a biyu? Kawo min. Babu. Kai kila ku kana da prof. Duk ba su da. Kun san duk Qur'anin na sun hake waye ni ba su da. Babu inda Allah ya ce ayi raka'a biyu cikin Qur'ani. Sallah azhar raka'a huɗu, ina Allah ya ce ayi raka'a huɗu? Akwai alaramma? Sallar la'asar raka'a huɗu, ina Allah ya ce ayi raka'a huɗu? Akwai? Akwai. Magariba raka'a nawa muke? Ina Allah ya ce ayi raka'a uku? Isha ayi raka'a nawa muke? Ina Allah ya ce mu raka'a huɗu? To dan Kala Kato, ina ka samu? Wai ka san wani shegantaka da iskanci da suka mutane? Wai Suratu Fatir suka karantuwa. Farkon ta karanto min ka jiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah sa sauti na kai musu. Aha.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yazidu.
يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
Wai dan sunan mutane, wai in kaga shashashan sai su ce ma ai Allah ya ce alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi. Alhamdulillahi, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, fadiris samawati, makagi sammai, wal ardi, makagi ƙasa, wanda shi ya kaga sama ya kaga ƙasa. Ja'ilil mala'ikati, mi an ka ce? Mi kun ka ji an ka ambata? Allah ya ce na sanya mala'iku, na sanya ma mala'iku, ja'ilul mala'ikati rusulan, sun zan manzanni. Tsakanin mi? Tsakaninsu da Allah tahowa mutanen da Allah ya zaɓa ya ba su manzanci. Wai shi na wai ɗan Kala Kato dan bai jin kunya. Ina zuwa. Wai dan bai jin kunya, Allah yana magana da mala'iku kuma ƙarara sai Allah ya to muna ya ce uli ajnihatin, su waɗanga mala'iku suna da fikafikai. Fikafikan da a gare su masana, akwai mala'ikin da fifike biyu gare. Fifike nawa? Kamar kazaki da kika kiyo, kamar tantabaraku da kuka kiyo, kamar kutukutuku, kamar tuttuki, kamar kurciya, kamar hauziya, kamar balbela, kamar ɗan raguwa. Duk tsuntsaye na kawai kun san mu ƙauya mun ka taso. Kamar bilbili, kamar jemage, ba fika-fikai biyu gare su ba. Allah ce ina da mala'ikun da na samu su fika-fikai biyu, wa thalasa, haka ne ko? Wa thalasa, akwai waɗanda fika-fikai uku gare su cikin mala'ikun. Wa ruba'a, akwai masu fika-fikai huɗu. Allah ce wa yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yazidu fil khalqi, Allah yana ƙara fika-fikai ga wasu mala'iku yadda ya so. An ce mala'ika Jibril yana da fifike 700. Ɗari nawa? Wai ɗan Kala Kato dan bejin kunya sai to ya ce da Allah ya ce masana, sai ya ce sallar asuba. Wai sallar asuba, wai dai ya mashaki jahila. Wasu lasa sallar magariba, kaji wawa takwali. Wa ruba'a Azhar, la'asar, isha'i. Sai ka ce Allah, malam ya kawo aya. Wai malam ya kawo aya wai. Muna kiran ku yan uwa, ku yan uwa ne, ku dawo ku saki wannan shege hanya, ba hanya ƙwarai ce ba. Duk wanda bai riƙe annabi ba, kowa ashi sai ya shiga wuta, kowa shi. Kuma babu yadda addinin ka zai zama na ƙwarai in baka ɗau bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da Allah ce yayi wa anzalna ilayka zikira
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, mun sauko ma alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da muka sauka musu. To yanzu bayanin da aka yi ba shi sahabbai ka rubutawa ba abin da annabi ya ce. To in an ka ce babu shi, wa zai faɗa ma yadda an ka yi? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wala allahum yatafakkaruna. Idan sun bi bayanin ka to za su samu tunani na gane Allah subhanahu wa ta'ala. Ku bari in tambaye ku bayan Allah yanzu, don Allah mu ɗauka ɗaya a hankali. Yanzu yanzu ki gama naƙuda ki aihu, da kina rabi duniya rabi a wallahi rabi duniya rabi lahira. Kai Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku aljanna. Wallahi kun yi fama, kuna ƙoƙari. Kai duk wadda ba ta mutunta uwarta mai mata addu'a Allah ya shirya ta. A ba muguwa zan yi ba ai, ai ba ko shi nake tsinewa ba ai. A na ai rahama muka so, ai barayin takalmi dai muka tsine ma ai. E ko su mun ce in suna shiryuwa su bari sun ka kiya. Eh amma duk wanda suka bari addu'ar rahama muka yi musu ai. Yanzu kina aihuwa, ɗa na haɗowa, jaririya na haɗowa, uwa ta haɗo, an mammatsa ta haɗo. Ko kame a matsa Allah ya taimake ki da uwar da jaririn ko jaririn lokaci guda suka haɗo tam. Lada na cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai a ce ta hiki sallah. Don Allah a hankali musulunci ma tausaya miki. Don Allah, don Allah lokacin ko tsayin ƙwarai kina iya yi? Eh ke wannan lokacin me kika buƙata? A samu gwangwanin madara biyan masu kauri lahiyayyu malam. Allah mallam ka a samu Ovaltine ko Milo ko menene shi ma guda biyar sachet a hada a yi miki shayi mai mugun kauri. Kina zaune sai ki kwankwada, ki kwankwada da zahin nan, ki kwankwada, ki kwankwada, ki sha, ki sha, ki koshi. Ko da zuwa minti 30 awa guda sai aka kewa da faffakawa haka. Amma matsala yanzu da an shiga sai haka ruwan zahin aka kawo musu kunu. Kai Allah ka raba mu da ciya, Allah ka raba mu da talauci. Sai a ta hada ku da ruwan zahi. Wallahi in baki ba zaki banye, zaki danya dan yawa talauci ka sa danya. Wallahi mallama, na rance da Allah talauci ne mallama. Allah ka raba mu da talauci. Na rance da Allah da zaki haihu akwai wadata, ita batun ruwan zahi ko da miki wata kawai za su yi. Na rance da Allah a haɗa ki da kayan daɗi malama, kayan daɗi irin wannan madar da nake magana da nama mai kyau da irin su kihi a dinga haɗa miki. Wallahi ko da aka sati guda yanka to ba a cewa ke take aihuwa. Kidi kidi ke kama da huwa abinci a ce washe ina mai jego a ce ga ta nan. Amma haɗa ki da kunu mai zahi, ruwa tausashi, a girke mata katon ya ƙwarya a ce sha sha, sai cikin nan ya buɗe ya gudan ƙato. Allah mallama, wala haka na mallan sai cikin zan gudan ƙato kunu da haka ta shi. To me a cikin kunu yaran ma? A haba mallan, ni yanzu yana da hali ko kunu zan sa sai na sa gwangwan madara. Eh akwai hali problem. Bale wadda jinin ta ya zuba wai kunu za a haɗa ta da shi. In ta gama shan kunu ta yi zuwa zuwa arwanka aka ce arbiki, I'm sorry, arbiki ta tattali katon masaki cike da ruwan zahi, an sa ganyen sabara ko ganyen darbejiya, an te suna suraci, an te ana watsa mata na ihu, ana watsa mata na wayo, a ce ke ce za ki danya, wallahi tsaya za ki danya. Wai za ta yi danya.
Kuna ƙone muna 'yan mata, kuna cewa za su yi ɗan yunwa. Allah ka raba mu da tsiya, ka raba mu da talauci. Ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah, ku zan ba matan ku abin da ya kamata ku ba su don Allah. Wallahi kun san muna da matsala. Wani wallahi mata ta ko aihuwa ta yi adama bai cewa wance barka. Wai ka san babu bala'in da ya kai bala'i irin mace na ɗauke da juna biyu Allah ya saukar da ita lahiya. Kai aihuwa, aihuwa, la haula wala quwwata illa billah. Babu sauƙi sai wanda Allah ya kawo sauƙi. Akwai haɗari kwaran gaske. Wallahi wani bai ce mata ke barkanmu, wallahi wani bai cewa, ya zai ce ah sha an sauka ina yake, iyaka ta nan wa bale to ya ce miki kaso mi za a kawo miki, kuma yana da wai ka san dai mi za yi, eh za a yi ƙoƙarin dai a kawo mata rabin motar itace ko ta gawai a taya ta kona ta kawai, shi na wai abin da za a yi da buhun gero da bomi. To Allah ka azurta mu, mu ya Allah azurta mu, wallahi mu mata mu ba za su yi wanka da ruwan zafi ba. Allah kawai dai ki ƙone jikinki, wallahi ba za ta ƙone jikinta ba. In muna da wadata za mu kawo mata duk ababen da kamata kawai. E jikin ko da aka kawo ma kawai duk ta koko ne, da ya wadata jajir ko baki beauty black beauty haka, amma yanzu ta canza, ta gamu da ruwan zahi. Yanzu don Allah kina wannan lokacin kina aihuwa a ce wai tashi ki sallah, da Allah musulunci ya tausaya miki. Kuma shi Allah cewa ma ja'ala alaikum fid dini
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ya ce a faɗa muku Allah bai sa muku kunci cikin addini ba. Kai dan ta tsina dan kalakato, ka ji tsoron Allah, ka san za ka mutu za a koma kiyama, kuma wallahi sai Allah ya binciki ayyukan da za ka aikatawa. Annabi bai ce sai sallah ba, babu wanda ya isa yi hukunci in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaya ka halattawa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko haramtawa. Annabi ya ce mai al'ada ba ta sallah, ɗan gala ƙato ɗan ta ne ya ce ta yi sallah, wai jini ne miki ciya ya ce ta haki sallah. Ni a hikima ciki? Musulunci ya tausaya miki? Kun ga kula tausaya muku musulunci yayi, yace sanda jinin kai miki ciyaya ke huta sallan ma mun ɗauke miki hutawa ki. Wai shi ɗan Kala Kato ɗan taki ne sai ce tashi sai ke sallah, kina sallah jini na ciyayowa har ga duddugi. In ba yanzu da an samu ci gaba ba, ana sa abin da ka tarewa, da ba daga duda akan wanda su ba, wadda bata yi abu ma daga dudan babu, in ta zauna sai aka zanan duk jini ne. Wai da wannan wai dan sauran ma Allah suka cewa a tashi ayi sallah da shi. Wai aka je yana cewa to ai mu Allah bai ce ka ai sallah ba, abin da dai Allah ya ce wa yasalunaka
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
mutai dai mutai dan gari. Wani sa ga ya kame haka ya ce to ai Allah cewa yi wa yasalunaka anil mahidi, suna tambayar ka akan haila, qul huwa aza, ka ce musu cuta ce. Fa tajilun nisaa, ku kaurace ma ma'amala jima'i da mata sanda suke da al'ada. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su bil jima' da ma'amala ta aure hatta ya tsahurna, har sai sun yi tsalki. In sun kai tsalki, fa iza tadaharna, in sun kai tsalki, fa atuhunna, ku zo musu min haisu amarakumullah, inda Allah ya umarce ku ta gaba ba ta baya ba. Ai Allah bai ce ka su yi sallah ba, dan haka su tashi su yi sallah, haka zai cewa, tunda shi bai da annabin ba, bai da ba, bai da annabin ba. To muna faɗa muku sako na ƙarshe, idan ba ku yarda da magana annabi ba, ba ku yarda da maganar sahabbansa ba, kuna ganin Kala Kato ne, to ba ku da ƙur'ani. Dan wannan ƙur'anin sahabban sun ka haddace, kuma su suka rubuta, su suka ce Allah shi na Allah ya aiko ma annabi Muhammad. Dan haka ku aje wannan ƙur'ani ku ƙirƙiro naku.
Alaramma, Allah ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Shi yasa muka jawo yan Kala Kato dan akwai su. Sako na muka iyar, kuma Allah sa shi kai inda muka sanya kai. Ku kuma dan ka ayo dare ku, ka ayo dare ki, ki san ba mutanen Allah ba ne, ba mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ni kace gaba Allah.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Wasu malamai suka ce wa min ana illaili, lokutan dare. Wasu malamai suka ce sallan magariba da isha. Can ba mu a ce asuba, asuba da mi da la'asar. Nan wa min ana illaili, wasu malamai suka ce al magharibi wal isha, kai sallan magariba da isha'i. Wa atrafan nahari, da gefukan yini. Azhar ita ce atrafan nahar, ba ma mu ci asar ba. Shikenan sai malamai sai annabi ya ɓansa haka ce wa'anga su ne salloli guda biyar. To dan Kala Kato babu inda zai samu wannan. In ka taho dai ina Allah ya ce tasbihi sallah ne, baka da dalili, baka da dalili. As-salama, kalmar sala da Allah ka cewa ayi tana da ma'ana biyu, tana da lugha, tana da istilahi. To dan Kala Kato bai yarda da istilahi ba, dan bai yarda da magana kowa ba. To maganar sallah, kalmar sallah a luga yare na Larabci tana nuhin addu'a. Shi yasa ko su sun kasu, akwai waɗanda ba sallah suka yi ba. Kuna fahimta maganar? Iyaka su to su yi tsaye su yi addu'a, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, wai yayi sallah shikenan. To shi ko mai yin ruku'i yayi sajada ya taso ya dago, ba mu san inda ya samu ba, tunda ya ce bai son kayan annabi, ba mu san inda ya samu ba. Wa min ana illaili wa atrafan nahari la'allaka tarda. Fasabbihi, kai sallolinka cikin wa'annan lokutan, wa atrafan nahari, daga fanyini irin sallar azhar ita da ba ambata ba, la'allaka tarda. To in kai haka Allah zai yarda da kai, Allah zai soka. Idan Allah ya yarda da kai an wuce wurin, aini an wuce wurin. Wani wuri Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka,
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Da sannu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah zai ta baka, zai ta baka, zai ta baka, sai ka yadda ka aminta, ka ce Allah na yadda, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Sannan yadda Allah ta yi aljanna daɗi, ta yi mi kai ku ce Allahu akbar. Wata rana dukkanmu muna cikin aljanna insha Allahu. Allah ina roƙonka, in akwai wanda ka kaddaro dan wuta na, Allah ka canza. Allah duk wanda a cikin masallacin ga da waɗanda a gefen masallacin ga, Allah in akwai wanda ka kaddaro a cikin hukuncinka dan wuta na, Allah muna tawassali da suna kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka canza wannan hukunci. Allah ka haɗa mu aljanna. A cikin aljanna akwai daɗi, akwai kayan daɗi. An akwai mata lahiyayyu wayanda ba su bakan magana, ba ta bakan magana, ba ta tsini da baki, ba ta harara, la haula wala quwwata illa billah. Ba ta al'ada irin watan nan ta yi sati guda ta yi takura ma, no no no, ba a yi, ba a ce wani eh ka san wata akwai tsare gida, in ka bai ta ce ba su yi, wallahi ba su yi sai ka karo, wallahi ba su yi sai an karo. Duk abin da a cikin ajihunka ya shi mashi. Kana samu kuɗi kana ganin sun ƙi taruwa, ce wani bai bari kuma shi bai mutuwa. Wallahi an rama da muna ganin mu yanke shi. Allah malali wallahi da mu yanke shi mu huta, bai yankuwa, ba mu gani ne kuma kullum sai an yi shi. To ba a ce wani an rama aljanna. Yanzu ba ga sallah muka tunkaro ba, yanzu duk wanda adda mata bai ba hankali ne tashe yake. Ana can ana buga buga, wani da bashi, wani da sata, wani da yayi ƙarya nan, yayi ƙarya nan, yayi ƙarya nan. A dai samu ayo muke atanwa aljanna ba mu wannan alaramma. Matan mu ba su da matsala, ba sai sun jira mu ba. Akwai tuwahin kumfa ya kunu, alhariri na can. Ga yini kina canzawa so miliyan in kina so, baki da matsala. Akwai daɗin da ya wuce wannan? Alaramma ba ta daho abinci bale ta ƙone, bale ta ɓata ma lokaci. A'a, ita ma ba ta wannan wahala, komi ba ta yi. Babu ciwon kai, babu ciwon ciki, Babu ciwon jiki, babu zazzaɓi, ba a boli, ba a babban raci, ba babban raci. Ki ci abu, ba ku gane babban raci ba ko? A wasu ba su gane, wasu sun gane. Eh, babban raci. Ki shiga yoce ke ci alala ta bata miki ciki. Dan ɗiya na can gefe kina bar budirin dirin. Eh, babban raci. Dan ƙaramin yaro da bai sai ce la mama ta balle kam. Allah ka gafarta muna. Idan Allah ya yarda da kai an ƙari ya ƴan uwa. Duk ababen ga da Allah zai bamu nama sai irin wanda kika so sai ke zaɓa. Eh, an tashi kice yanzu na kihi kika so, na kihi zai tahowa. Kai wai daɗin aljanna alaramma. Ka san mata suna cin ɗata. Ki ta haɗe kice ɗata, wallahi ɗata tahowa za ta yi. Ta ce kai yau gori ba ni kaso, wallahi gori ba tahowa za ta yi. To yayi gori ba tahowa za ta yi. Ki gugui abin ki ta aljanna. Oh, kai aljanna akwai daɗi. Allah ka samu aljanna. To bayan an yi wannan hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah zai taho, zai taho. In ya taho ni ya aljanna za mu gan shi ƙarara. Bayan mun ga Allah ƙarara, Annabi ya ce za mu ga Allah kamar wata sanda yake 14, 15, 17. Ai ba sai an yi gogorin dibi ne ba, ga shi ƙarara. Ya ce ‘yan aljanna haka za su dinga kallon Allah, sai mu kalle mu ce Allahu akbar, Allah kai na. Allah ce ana rab. To ganin da za mu wa Allah ga duk abin da a cikin aljanna ya hi shi daɗi. Kuma akwai wa'anda imaninsu ya kai koli, kullun so biyu za su ga Allah, kullun so biyu. Ya uwa, kina son shiga Allah so biyu? Wa ka son ga Allah so biyu? Allah ka samu ga Allah so biyu. Amma mu ji tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Matsakaita su za su ga Allah so ɗaya. To bayan mun yi wanga, sai Allah ya ce mu ne tambi 'yan aljanna, akwai alƙawalin da ni muku wanda ban cika ba, ku tuno ku faɗa min in cika muku mana. Sai 'yan aljanna mu diba nan, mu diba nan, mu ga babu abin da ba mu da, babu. Sai mu cika Allah duk alƙawalin da kai mana ka cika. Ce a'a, ni ina da wani alƙawali da na yi ina son in cika muku shi. Ce wallahi Allah. Sai su diba, su duba, su ga babu abin da babu. Har babu akwai, dan aljanna babu babu. Ba duniya ka cewa babu ba, aljanna babu babu, babu abin da babu. Alaramma ya Allah ce dan kasu ce ni nace babu. Walahum fiha.
لهم فيها ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allah ce duk abin da mutum ka so aljanna akwai shi. Ki wallahi da kina cin walahum fiha ma sha'un waladaina mazid, lahum ma sha'una fiha waladaina mazid. Ba sha Allah. Da kina cin sunge, in kina son sunge ta waje aljanna kici na kun fai kun a soya miki ga soye zai tawa ba ki wahala, sai ki kama ci. Za ku ci warin aljanna, dan na san kuna cin hwari. A mata ana cin hwari mallan, za a ci warin aljanna. Eh, kuma hwara na daɗi, ai ko ta duniya an ka gyara tana daɗi a ramma. An gane ko? To aljanna komai akwai, babu babu. Sai su diba, sai ɗan aljanna wasu su ce to wai yanzu kun san duniya ma muna da malamai, mu mu binciki malaman na masara, shin akwai alkawalin da Allah ya yi muna wanda bai ba mu ba? Sai su ta yi wurin malamansu su ce Allah ya ce muna akwai alkawalin da bai cika muna ba, mu ba mu ganai ba, amma mun taho can duniya ku ne malamanmu, nan duniya nan lahira ma yanzu cikin aljanna gada muke ku ne malamai na, ku faɗa muna alkawalin da Allah ya muna wanda bai cika muna ba. Sai su ce musu, malaman su ce musu, ashe ku saurara, duk mai walakanta malami sai ya walakanta. Na rance da Allah, kawai ke ki zauna babu abin da kika sai zagin malami, ke ko fatiha baki iya ba, wai ko fatiha bata iya ba, oh mutumin banza na, ko fatiha baki iya ba. Luhumul ulama usmum, gubaci. Ko aljanna suna da matsayi. Dan gashi an yi tambaya mun yi cit, sai mun koma wurin su, sai su teku teku ce akwai alkawalin da ya yi muku wanda bai cika ba, shine ya faɗi cewa ya yarda da ku bai koma hushi da ku.
Yadda Allah, eh, Allah ce ya yarda da ku, bai koma hushi da ku, shikenan an wuce wurin. Can shine Allah ke cewa wa'adallahu almu'minina wal mu'minati.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Mahallu shahidi, wa ridwanun minallahi akbar. Yadda da Allah zai wa masu imani a cikin aljanna, duk abin da a cikin aljanna wannan yadda ta hishi. Bari muku misali, ko yanzu in mijinki ya yarda da ke, ya matsala ki? Wallahi duk abin da kice ma ya yarda. Amma inda zaki gane in ba yarda da ke ba, duk abin da ki waɗi sai ai bincike ne. Da ya ce ni ba yarda da ke ba, an shiga uku. Wallahi in ya yarda da ke, ko zauna ki fanta kamai ƙarya, ya yarda Allah. Kuma ya hanka to an ka ce ke abu, ce wallahi ban yadda ba. Ina hajiya ba ta wannan, wallahi ina na ni wani yadda da hajiya ta. Amma in bai yadda da ke ba, ko ƙarya an kai miki an ce kai wallahi mata tana yin da shi wallahi, saboda bai yadda da ke ba. Wa ridwanun minallahi akbar. Yadda Allah yadda da ku a cikin aljanna akbar, tafi komi girma. Duk abin da a cikin aljanna wannan tahi shi. Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da mu, Allah ka gafarta muna. Ya bayin Allah, ya bayin Allah, ya bayin Allah, mu tuna gobe kiyama, mu tuna tsayuwar, mu tuna zaman mu cikin kabari, mu tuna tsayuwar da za mu yi a gaban Allah, mu tuna binciken da Allah zai mana na ayyukanmu, mu tuna akwai wuta, akwai aljanna. Kuma duk abin da ka gani wanda ka aikata ne, duk abin da ka gani wanda ka aikata ne. Kowa yawa kansa hisabi. Wa min ana illaili wa atrafan nahari la'allaka tarda. Allah ran mana za sura gana karewa yau, wallahi na tana karewa yau. Ga haiba mutai ko ina ba, lokaci yayi. Kamo nan, kamo nan, lokaci ya ce ko? To Allah kai mana albarka, Allah ya muku albarka. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, kuran mu kuma daga gare mu ne, daga shedan. Allah ka share shi a cikin zukatan bayinka, mu kuma ka gafarta mana, ka sanar da mu abinda a daidai. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin Ashek Alhafiz Imam Alaran Ma'awwal Adam Ƙaurar Sani, tare da alaran mansa Bashar Hamza Giga ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, inda mallan ya daidai Allah ka bashi lada, inda ya kuskure Allah ka yahi mishi. Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana da kariya ga maƙiya da mahassada. Allah ya dawamar da mallam akan wannan aikin. Duk wani wanda ya taimaka tun daga 'yan agaji da 'yan hizba da sauran mu da ake waye da mallam da sauran masu saurari da ma waɗanda a gida ba su samu damar zuwa ba suna saurari, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mishi. Allah ka sa wannan aikin da muka ya zama sanadiyar tsira gare mu daga shiga wutar jahannama. Allah, yanda muka taru nan huskoki daban-daban, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna haka.